Amin alaikum salam. Yallaɓai, ya jama'a?
Alhamdulillah, har yanzu ana yin buzun?
Har yanzu ana yi. Har yanzu ana yi.
To muna son mu ga yadda ake yi don a nuna mutane, saboda kaga wannan abu ne da yake
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne, sosai, sosai.
Kuma ya ake yin harkar ne? Mutane ne suke kawowa a yi musu, ko ku kuke zuwa ku sai fatu ku yi mutane?
A'a, mutane ne suke, tun dai daga zamanin mai gidan dama in aka ce sallah ta yi irin wannan, to ana kawo masa shi da yawa yadda ta kamata. To yanzu zamani ya riga ya abin nan, duk kamar darduma nan ta zamani duk ta kori buzun. Yanzu ba ko ina ake amfani da shi ba.
Ba ko ina ake
Yanzu sai kaɗan kaɗan haka ne ake, waɗanda suka san mahimmancin sa da abin da su suke ake kawowa, ake kawowa, ake gyara musu.
To kamar nawa akan biya?
To a yanzu tun da zamani ya riga ya abin nan, da lokacin mahaifinmu da a gaban idanuna ma ana karɓar silai 2, silai 3, har aka zo ana karɓar kamar naira 1, aka zo ana karɓar naira 2. To zamani dai ina tafiya har kuma yanzu i dawo kanmu. Yazo yanzu ina kaiwa 1,000, don kuɗin fatar bai kai kuɗin gyaran ba ma a yanzu a wannan zamani. Tunda yanzu fatar ba ta wuce 600, 700, amma kuma kuɗin gyaran yana kaiwa 1,000. In aka samu abu ba akwai irin ƙaton nan yana kaiwa ma 1,000 haka kamar da 200 ko da 500. Muna haka ga fatan nan dama mun wanke ta, an sa sabulu kilin an wanke ta. Idan muka yi haka, ruwan ya ɗan ragu a jikin fatar, sai mu yi haka, sai mu shimfiɗa ta. Idan mun shimfiɗa ta, da kafin a sami kwankwasa da dutse suke yi, to sai aka zo ana samun irin kwankwasa ta makera nan, yanzu ga ita turawa ce. Shi ne yanzu kuma ga kusa da ita ake abin nan. Kuma ita wannan wuƙa da kuke ganin ta, kamar duk inda ya saba to shine sai a ɗan reɗe a zubar da shi. Shine haka ake. To nan kan fatan ne nan. To kaga shine idan aka shirya haka, aka ja, aka buɗe ta haka, aka masa haka, aka buɗe ta, to ko ina ita ce. Ta kan ake farawa. In ka so kana gaggawa, to sai ka fara kafa, ka iya fara kafa kusa haka kafin ka yanke haka. Ba iya. Wannan kan haka.
Zan samu, bari in je in samu tight buga ƙusa.
A hankali, a hankali ina tafiya da sannu, da sannu, da sannu, da sannu, da sannu, ana yi, ana yi. To idan kai haka, to sai ka iya ɗaukar saiti sai ka yanke shi. To kaga yayi daidai da daidai. To sannan sai ka dawo nan ƙasa, sai ka buga masa kusa haka nan, ka kafe shi yadda ba zai ja i koma ba. Ita ma nan guda ɗaya ta jelan, ƙarshen jelar, to sai ka buga haka. Idan ka buga ka abu nan, to sai ka koma nan kafa ta gaba da wajen kan. To ita ce nan za ka jawo haka. Kana jawa za ka daidaita ta ne. Sai saiti ana buƙatar tsakanin wuya da wannan kafar a sami daga wannan babban ɗan yatsa naka zuwa wannan wuya. Sai kai haka. To tsakanin kenan sai kai haka, sai ka buga kusa. Ba a buƙatar ka haɗe su, saboda in ka jawo nan, ka jawo nan, to shine zai haɗe. Amma wajen abu nan ba a buƙatar ka haɗe su. To sai kai haka.
To kaga nan ma kafa ta fita, sai cikon kafar da za ka yi. To sai ka dawo dai kafa ta baya. Idan ka dawo kafa ta baya, ita ce za ka ɗau saiti da kusa ta can ƙarshen kafa ta gaba. Za ka ɗau saiti, sai ka tabbatar ka saita su, sannan sai ka da waccan ta farko da wannan ta ƙarshe. To idan kai haka, to nan ma sai ka yi. To nan ma ana buƙatar gwadawa haka da ɗan yatsa. Kana samun ɗani ɗaya haka da wannan gwiwa ta biyu, to sai ka bar shi haka, sai ka dawo ita ma wannan. To nan ma ka iya gwadawa haka. Ita ma za ka samu kamar ɗani ɗaya da gwiwa ta biyu. To sai ka kafa ƙusar haka. Idan ka kafa, ka gani. To sai ka koma ta gaba. Idan ka koma ta gaba, to ita ma ana buƙatar nan shi ma sai ka yi gwaji haka. To idan ka gwada, faɗin ya zo daidai da wancan yadda ba za a samu wata matsala ba. Nan ma sai ka yi. Nan ma sai ka kafa. To ka yi saiti da wannan kusar kafar gaba ta dama da kafar baya ta can, ita ma nan ta yi saiti. To shine sai kuma ka samu idan ka sai ka ɗauki wuƙa, sai ka fitar da wannan bakin da wancan marainansa. To shine za ka yanke gaba ɗaya, da kuma wannan jijiyar tasa ta tsakiya, sai ka yanke, sai ka abu da. To shine zai tashi, shine sai ka jera kusa, kai ta jera kusa, kai ta jera kusa, sai ka fita. Nan ma haka, sai ka ci gaba da jera kusa. Nan ma ka riga ka yanke da wancan marainan nasa da wannan abu nan, ka daidaita su, ya tashi a daidai yadda dama wannan gwajin da kai shi zai baka saitin wancan. Wannan ma gwajin da kai na nan, to shine zai baka wancan gwajin na can. Shine zaka ga ya tashi, kowanne ƙarfi ya tashi daidai da daidai. To shine a hankali hankali sai kuma wannan hammata ta hagu da ta gaba da ta abin. To shine ita ma za ka daidaita, ka yanka, sai ka yanke. Shine yake wannan fitar haka. Misali ka iya yin haka.
Aku? Wallahi ni ma can dan.
To kaga hammatar ta fita. To nan ma sai ka dawo nan, ita ma za ka daidaita haka. Ita ma kaga gashi, ita ma hammata gashi ta fita. To shine za ka biyo da kusa, misali sai a yi haka. Ita wannan kusa ita ce ta wajen kan, za ka daidaita ta da wannan, sai ta tafi a jere haka. Nan ma sai ta ƙara yin haka, sai ta ƙara tafiya. Nan ma sai ka dawo. To idan ka zo ƙarshe haka, to akwai hammatar da za ta da a ƙarshe da za ta baka kamar jaka. To sai ka yi haka. To wannan jakar idan ta baka ta ƙarshen hammatan nan, to ita ce za ka ɗauki ta ƙasan, ita ce za ka ɗauka, sai ka ita ta wajen wuyan ita ce a ƙasa. To sai ka ɗauko ta wajen ƙafa, ita kuma sai ka ɗora ta a nan sama. To idan ka kafe, to nan ma haka Haka za ta baka in ka zo ka jawo nan, ka jawo nan, ita ma haka za ta baka wannan jakar. Sai ka ɗauki ta kafar, sai ta hau kanta sama. To idan buzun ya riga ya bushe, dama za ka nemo gwangwarasa. To idan ka nemo gwangwarasa, waɗansu suna haɗawa da dusa ta gero. Gwangwarasa ka niƙa ta, ta zama gari sosai, sai ka nemo dusa ta gero, sai ka zuba, sai ka cakuɗa, ka cakuɗa, ka cakuɗa, sai ka kwaɓa ta, shine sai ka zuba. Ita gwangwarasa ita take cin kitsen jikin shi ainihin fatar. Wannan kitsen da aka bura da wannan ɗan nama naman, ita gwangwarasa ita take ci, take ci, take ci. To duk inda yi wuni ɗaya, biyu, in dai da rana ba ruwan sama aka yi ba, to gwangwarasa ta ci shi sosai yadda ta kamata. To shikenan, sai ka zo ka nemo dutse haka mai kaushi, to sai ka goge, ka goge shi. To za ka ga yana fari, yana fari, yana fari. Wannan kitsen duk gaba ɗaya ina fita, ina fita. To shine ko da ya bushe ɗin an yi amfani da shi, ko da ruwa ya zuba, ba za ka ji ina wannan bashi ko wani abu, saboda wannan shi maganin gwangwarasa ya fitar da kitsen da ɗan raguwar nama nama.
Gashi babu gwangwarasar a nan kusa da kai na gani, tunda ba a zo
Ba a zo aiki da ita ba, ba mu fito da ita ba, ba ƙwarai da gaske.
Ita ya take, ya mutum zai gane ta?
Ita gwangwarasa kamar dutse ne, irin dutsen nan na wuta wanda ake kamar kankara ɗin nan da shi haka. Dutse na kankare.
Kamar ga wani nan kusa da
Yau to ga wani yau kamar wannan, yadda ka ga wannan haka yana ɗan kyallin nan, to ita ma haka take kyalli. Tana kyalli yadda ka ga wannan misalin da muka yi, wannan misali da wannan dutsen, to ita ma haka take wannan kyallin, tana zuwa guda guda ne haka, manya manya.
Ko goga ta ake yi ko kaka?
A'a, sai an daka ta ta zama gari. Idan aka daka ta ta zama gari, to shine sai a ɗebo, sai a zuba ta gwargwadon awon haka. To shine idan an zuba ta, sai a kawo wannan dusa ta gero, ita ma sai a zuba a kai. To shine sai a cakuɗa ta. Idan an cakuɗa ta, sai a sa ruwa, sai a kwaɓa ta, ko a kwaɓa ta akan buzun, ko kuma in kana da wani ɗan ƙoƙo haka ko wani ɗan kwano, sai ka zuba, ka kwaɓa, ka kwaɓa a ciki kamar mai kwaɓar ɗan wake. To shikenan, sannan sai ka zo ka zuba akan buzun, shine sai ka sa hannu kuma ka daɗa shafawa duk inda kitsen ya je. To shikenan, to wannan gwangwarsa za ta je wajen lungu lungu, duk ko ina da ko ina za ka shafa. Don ka riga ka gama shafawa, to shikenan, sai ka miƙe. Amma kullum da safe kuma, kamar da safe in safiya ta yi, ka zo ka yi ban ruwa, ka yayyafa masa ruwa, ka mai da shi ɗanye, sannan shine zai riƙa shiga cikin naman da wannan kitsen ina abu nan ɗinsa.
Na gane.
Yawwa, yawwa.